Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu za ku cewa shugaba Buhari ya ce babu wanda ya isa ya zarge shi da azurta kansa ta haramtacciyar hanya. A gefe guda kuwa, ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta yi barazanar shiga yajin aiki a Najeriya. Har yau za ku cewa gwamnatin Najeriya ta buƙaci NNPC ya rage farashin man fetur. A labaran ƙetare kuwa, tattalin arzikin duniya na dab da durƙushewa, in ji Babban Bankin Duniya. Da ƙarshe muna ɗauke da rahoton wasanni da za ku cewa masu PSG na shirin sayan hannun jari a wata ƙungiyar Premier. Kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Shugaba Muhammadu Buhari na Najeriya ya ce babu wanda zai masa barazana kan azurta kansa ta haramtacciyar hanya a lokacin da yake mulki. Yana mai cewa babu inci guda na kadara da ya mallaka a ƙetare. Shugaba Buhari ya shaida hakan ne a wani taron liyafa da aka shirya masa a birnin Damaturu na jihar Yobe, inda ya kai ziyara. Sannan shugaban ya ce yana alfaharin ganin cewa ya yaƙi Boko Haram kuma ya ga ƙarshen su, abin da yake cewa ya da ayyuka da harkoki a yankunan arewa maso gabashin ƙasar nan. Shugaba Buhari ya ce ya sauke nauyi da alƙawuran da ya ɗauka wa 'yan Najeriya a lokacin rantsuwar kama aiki a shekarar 2015 na kawar da Boko Haram na daidaito a ƙasar nan. Shugaban ya kuma shaida yadda haɗin kai da ya samu daga ƙasashen makwabtan Najeriya suka taimaka wajen yaƙi da ta'addanci. Tun a ranar Litinin ne dai shugaba Buhari ya ziyarci jihar Yobe, inda ya ƙaddamar da wasu manyan ayyukan gwamnan jihar. To, gwamnatin tarayyar Najeriya ta tabbatar wa 'yan ƙasa cewa za a gudanar da babban zaɓen da ke tafe kamar yadda aka tsara. Ministan yaɗa labarai Lai Muhammad ne ya bayyana haka a birnin Abuja lokacin gabatar da ci gaban da ma'aikatarsa ta samu ƙarƙashin gwamnati mai ci. A lokacin da yake amsa tambayoyin manema labarai game da kalaman da wani babban jami'i a hukumar zaɓe ta INEC ya yi na cewa zaɓen ƙasar nan na fuskantar barazanar sokewa saboda matsalar tsaro. Ministan ya ce matsayar gwamnati ita ce zaɓen shekarar 2023 zai gudana kamar yadda aka tsara. Ya ƙara da cewa babu abin da ya faru da ya sauya wannan matsayi, domin a cewar shi sun sani cewa INEC na aiki da jami'an tsaro domin tabbatar da samun nasarar gudanar da zaɓen a faɗin ƙasar nan. Ya ƙara da cewa hukumomin tsaro na ci gaba da aiki ba dare ba rana domin tabbatar da cewa an gudanar da zaɓukan cikin kwanciyar hankali. Don haka babu wata fargaba, in ji ministan. Hukumar zaɓe dai ta saka ranar 25 ga watan Fabrairu a matsayin ranar da za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a faɗin Najeriya. To, ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta Najeriya ta yi barazanar tsunduma yajin aiki a faɗin ƙasar nan matuƙar gwamnatin tarayya ta gaza biya mata buƙatunta. A wata wasiƙa mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar na ƙasa Dr. Emeka Oji da ƙungiyar ta aike wa ministan lafiya Dr. Osagie Ehanire, ta ce za ta fara yajin aikin matuƙar ba a magance musu matsalolinsu ba nan da ranar 24 ga watan Janairun da muke ciki. Ƙungiyar ta ce watanni 6 da suka gabata ta aika da gwamnatin tarayya gargaɗi game da wasu matsaloli da ta ce na shafar wasu mambobinta, ciki har da batun kuɗin alawus na horaswa da wasu alawus alawus da ta ce tana bin gwamnatin tarayya na shekarun 2014, 2015 da kuma 2016. Haka kuma ƙungiyar ta ce akwai wasu mambobinta da ke aiki a manyan wato makarantun lafiya na wasu jihohi da suka kwashe watanni ba tare da an biya musu albashinsu ba. To, wata ƙididdiga da hukumar da ke yaƙi da rashawa da almundahana a Najeriya wato ICPC ta yi ta nuna cewa wasu manyan hukumomi da ma'aikatun gwamnati ba su taɓuka wani abin kirki ba a wajen kamanta gaskiya a ayyukansu a cikin shekarar 2022 da ta gabata.
Cikin ma'aikatun da suka fada wannan rukunin har da ma'aikatar ilimi da ta shari'a da kuma kotun kolin ƙasar nan. Rahoton ya nuna kimanin ma'aikatu da hukumomin gwamnati 260 ne suka amsa tambayoyin da hukumar ICPC ta aika musu, kuma da su ta yi amfani wajen sanya su a rukunin da suka dace. Gwargwadon abin da suka taɓuka, wasu dai sun shiga sahun san barka, wasu kuma ba yabo ba fallasa, sai 'yan rukunin ba laifi ko a daidai yi shiru, da kuma rukunin kuran baya, wato rukunin waɗanda samsam ba su taɓuka wani abin kirki ko abin a zo a gani ba. ICPC ta tura ma'aikatan tambayoyi ne tsakanin watan Afrilu zuwa Yulin bara. Kuma a cewar rahoton, akwai wasu manyan ma'aikatu da hukumomin gwamnati 52 da ba a zato ba tsammani suka fada wannan rukunin na ba wani abin yabawa a ɓangaren su, saboda ko waiwayen hukumar ICPC ba su yi ba. To, ƙaramin ministan man fetur a Najeriya ya ce NNPC yana tafka asara wajen sayar da mai saboda umarnin gwamnatin tarayya kan batun tallafi. Timipre Sylva ya shaida hakan ne a daidai lokacin da dillalan man fetur ke cewa suna fuskantar ƙarancin mai, lamarin da ka iya sake ta'azzara wahalar man har zuwa watan Yuni, saboda shirin gwamnati na janye tallafi baki ɗaya a wannan watan. Rahotannin sun ambato ministan na waɗannan maganganu ne a garin Abuja lokacin bayyana abubuwan da suka aiwatar tsakanin shekarar 2015 zuwa 2023 ƙarƙashin mulkin shugaba Muhammadu Buhari. A makon da ya gabata dai, ministar kuɗi da tsare-tsare Zainab Ahmad ta ce gwamnati ta ware naira tiriliyan 3.6 na tallafin man fetur zuwa watan Yunin shekarar 2023. Sai dai yayin zantawa da 'yan jarida a Abuja, Sylva ya bayyana cewa tallafin babban nauyi ne, sai dai kuma wajibi ne ga NNPC ta ci gaba da ɗaukan asara alhakin tafiyar da harkokin man fetur ɗin. Ya ci gaba da cewa ɗaukan asarar gwamnatin ya zama wajibi. Ta bayyana cewa ta zuba hannun jari a matatun man huɗu da ke shirin soma ayyuka a sassa daban-daban a faɗin ƙasar nan. To, a labaran ƙetare kuwa, Bankin Duniya ya yi gargaɗin cewa tattalin arzikin duniya yana dab da durƙushewa saboda mummunan tasirin yaƙin Ukraine da kuma annobar corona. Tun dai Bankin Duniya ya rage alƙaluman hasashen bunƙasar tattalin arziki na wannan shekara, inda ya ce a yanzu hasashen ya nuna cewa tattalin arzikin zai ƙaru ne da kashi 1.7% a shekarar 2023, ƙasa da kashi 3% da bankin ya yi tun da farko a watan Yunin bara. Binciken bankin na baya-bayan nan ya nuna tasirin ƙaruwar farashin kayayyaki da kuma ƙara kuɗin ruwa a matsayin wasu manyan ƙalubale da ya kamata masu tsara manufofin tattalin arziki su yi ƙoƙarin magancewa. Mataimakin shugaban sashen bunƙasa harkar kuɗi na Bankin Duniya ya ce ana tsammanin raguwar tattalin arzikin duniya a wannan shekara. Ya ce watanni 6 da suka gabata sun yi hasashe game da barazanar durƙushewar da tattalin arzikin duniya zai fuskanta. To, a ɓangaren labarin wasanni kuwa, mamallakan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, wato Qatar Sport Investment QSI a taƙaice, na duba yiwuwar sayan hannun jari a ɗaya daga cikin ƙungiyoyin Premier. A makon da ya gabata ne dai shugaban ƙungiyar Nasser El Khelaifi ya gana da shugaban ƙungiyar Tottenham Daniel Levy a birnin London. Iyalan Glazer, mamallaka ƙungiyar Manchester United, sun ce suna neman sabuwar hanyar da za su zuba jari, don haka suna duba yiwuwar sayar da ƙungiyar. Masu ƙungiyar Liverpool sun ce za su nemi sabbin masu zuba jari a ƙungiyar. To, kawo yanzu dai babu takamaiman ƙungiyar da QSI ke harin saye, duk da tattaunawa da shugaban PSG ya yi da shugaban Tottenham. Ana jaddada cewa ba su tattauna batun sayen hannun jari a ƙungiyar ta London ba. To sai dai sayan ƙungiyar kacokam ba zai yiwu ba ga QSI matuƙar bata sayar da PSG ba. Domin kuwa akwai dokar UEFA da ta haramta mallakar ƙungiya fiye da ɗaya. A ƙarƙashin dokar UEFA dai, babu mutum ko kamfani da zai mallaki ko kuma ya juye fiye da ƙungiya ɗaya a gasar ta UEFA. To kuma duka-duka da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Amma kafin mu sallama da kuka da kumanta, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu, duka at Unity FM TV. To, a madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma. Unity TV. Murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya.
Labaru da ɗumi su, babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje.